Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Ina tare da
Bakin kare na bayan dogo, ma'ana Bahagon Mai Takwasara kenan.
In mun da bai gane wa kenan.
Ka ji gaskiya.
A mai dalla dalla.
Eh mara.
Bahago, ga ka a jihar Kano, kuma ni ma gani a jihar Kano. Ana ganin ga ka ga Alasan, kuma ana ganin cewa fafatawa za ta haɗa ku. Kuma Bahago, ko ba a gaya ba, ka san Alasan domin kake ruwa a jallo. Ka da wannan masaniya?
To Malam Abubakar, ina da wannan masaniya.
Ka san yana neman ka.
Ban cewa komai, sai dai in ce Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya sa mu dace. Albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kisa ne wani tsakaninka da Alasan?
To duniya ba ta sani, ni dai namu Alasa kisa biyu, bai min ko guda ba. Amma ya ci amana ta, ya cutan, ya bugan da baya.
Ka faɗi?
Na faɗi gaskiya.
Kisa nawa kenan? Ɗaya, ɗaya, okay, wancan sataka aka yi.
Wannan sata na yi.
Kuma alƙalin wasa bai ba da wannan.
Ba a ba da ba.
Da haka kisa biyu Da Da zero.
Eh. Zero. Ka ji gaskiya.
To tun da wasa ya haɗa ku, na san ko shakka babu na san cewa ka san cewa Alasan a shirye yake. Ya za ka ji idan aka ce yanzu yau Alasan ya kawo ka? Zai za yau
Sai dai in ce ina kallo, sai dai in ce na gore ma Allah, ha gane.
Saboda me?
Saboda ni na fara kai shi.
Kana yanzu kisan da Alasan, misali a kaddara, ba ina ma fata ba ne ba. A kaddara kisan da zai ma, kana ganin cewa kai sai naka sai ya fi ban haushi?
In ni na fara buge shi, ai magana ta ƙare.
Eh, ana kuna cikin wannan takaddamar, sai gashi ana ganin dama shi Alasan din ya daga cikin wanda ya tsaya maka kugur mada a wuya. In banda kai da kake samun nasara kashi da Bahagon Zayyanu.
Ka ce wanda ya tsaya musu.
Su a su suwa yan gurma, to ai kai gurma ne.
Su yan kallo. Amma mu yan nan mai Alasan bai tsaya mana ba.
Saboda kai bai biye ka ba?
Saboda yana ko ya buge wasu, ya ga wanda ya buge shi ba a buge shi. Ai inda muddin kana bugewa ana buge ka, an gama da kai.
Alasan, akwai wani damban da kake ɗaukowa da ake kuka akan wannan damban. Ban san ko an taɓa ma ƙorafi ba, ko ni in maka a maimakon al'umma, bari in maka a maimakon al'umma.
To shikenan.
Kakan taso ka taho da gudu. Ko da ka san faɗuwa za ka yi, amma ka taho da gudu. Me sirrin wannan gudu kake taho da shi?
Eh to wannan kuma baiwa ce daga Allah.
Eh.
Ka gane? Wannan na riga na saba, sai dai abin da Allah ya yi. Amma damben Allah da za a canza dambe, za a gyara dambe.
Ka taɓa ƙoƙarin gwada ka yi damban da aka san wannan damban, aka san wanda ka saba na tahowa da gudun nan, abin bai yi ba, ko kuma a'a baka taɓa gwadawa ma bari ba?
Gaskiya ban taɓa gwadawa ba.
Ga wa 'yan kallo shi muke sa ga sabon salo aka san wanda muka saba ganin cewa ba hawa fallo da gudu ɗin nan.
Eh, in Allah ya so ya da gobe za a ga sabon salo.
Amma ba Abubakar Adam Funtuwa ga kaka zai abu ka ce ba Abubakar Adam Funtuwa ya ga maka ba.
Sai dai in Allah ya nufa, amma ai waɗuwa ko rashin ko da gudu in Allah bai nufi in waɗi ba. Sai dai kaga ƴan maza an Eh mana.
An gyagiji. To akwai Zazu. Kuma kana nan ga ka ga Zazu. Kisa nawa tsakaninka da Zazu? Cewa ya in gaya wa Bahago ya hankure. Ka hankure?
Ina haƙura, sai dai ina bar dambe. Amma ai ka san abu ga Allah bai da wuya ko?
Eh.
Eh, in Allah ya nufa nan sai a haɗa mu, sai mu in buge shi.
Shi ma yanzu zai iya ce ma abin da kai wani Alasan kenan. Ko ka buge shi zai ce bai ji haushi ba saboda shi kamar kai kenan.
Eh to dama rayuwa Abakar, ka san ita rayuwar duniya. Dama in kai ma wani dole a yi ma. Ka gane, shi abu ga Allah duk an ga ce ma wanga abu da mai sama ya hito, ba yadda za ka yi.
Dole ka
Allah dai ya samu dace.
Mu koma in kulle da batun mai gida Dogo Mai Takwasara, wanda ana ganin cewa a kowace gaba zai iya aje wasa. Kun taɓa ba shi shawara ya aje wasa haka saboda kila latsa shi da ga yara suna yi?
Gaskiya ba wai mun taɓa ba shi shawara ba. Dogoyon Allah da bana sai ya aje wasa. Dan gani ga dogon dogo. Ka san ko nan dai akwai barada. Sai dai abin da Allah ya baka.
Me yawa wani da garanti gare ka da cewa Dogo zai aje wasa a wannan yayin da ake ganin har yanzu fa yana da nasara, har yanzu yana bugawa ana faɗuwa?
Eh to nasara babu irin wanda bai da gaskiya. Amma me da ni da dogon dogo, na san dai muna iya ɗauke ma dogo lalura gida ne daga nan har mu mutu.
Ba duka ba.
Eh, muna iya ɗauke mai wata.
Yake ce wace ce?
Muna iya ɗauke mai wata.
A ba ta ni ba ta girma ta dambe Ta dambe.
To wace ce?
Bakin cikin dambe ba kowane za ku iya yau dogo ba, musamman kai idan aka zo ɓangaren Ali Kanan Bello, na san nan ɓangaren kai dan kallo kake komawa.
To sai dai A bagara.
Eh.
Ni da dogo da Ali.
Eh.
Sai dai in ce Allah ya ba mai rabo.
Shi yasa ce ma kai dan kallo kake tsayawa ai.
Dan ni kowa nau ne.
Eh, to amma an kace nan zan iya cewa kila dogon dogo dama tana akwai kisa shi dama akwai wasan za a ci gaba da fata tsakanin su. Kai wannan yaƙin na san ka haƙura da shi, amma ɓangaren dambe kana ganin baya ga shi Ali Kanin Bello, akwai wanda kake ganin cewa duk wanda ya dambe da dogo Bahago zai tare shi?
Wasan iyaka wani na yanzu a tsaye. A faɗa min mutum guda wanda a tsaye wanda ya bai kan dogo ban buge kai ne ba. All Nigeria a faɗa min shi.
Ai da yadda Allah da yadda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan alƙawari na da yi, in ba aje dambe, in ba na riga dogo aje dambe ba, ko bi kan dogo in Allah da na haɗi, in ba Ali ba sai na buji kai ne da yadda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Adin nan ka taɓa gaya masu kallo abin da ya sa wannan girmamawa, kara da kawaici da kunya nan, ka taɓa gaya masu kallo?
Ai Ali, na gane. Ali ko ban gaya ma yan kallo ba, yan kallo sun gani, saboda sun ga irin son da ya kai.
Alƙalin Bello, masu kallo, Alƙalin Bello muke magana akai.
To kaga duk mai son ka in baka so shi ba me ya kai? Yanzu dan me ne muka zo nan gidan dambe? Dan Masoya.
Dan soyayya.
Eh, shi ma haka ne, ka gane.
To yi wa masu kallo sallama.
To yan kallo, mun gode, mun gode, Allah ya saka alheri, Allah ya ƙara buɗe albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To muna godiya masu kallon mu, za mu tsaya a nan. Suna Abubakar Adam Funtuwa, ni ma zan yi nan wajen mu je gidan da mai mu ga yadda ta wato za ta fafata a wancan ta AA Funtuwa TV bisa.